Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa sabon gwamnan jihar Agadez, General Ibra Bulama, ya kai wata ziyara a babbar asibitin garin na Agadez. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Ƙasa da kwanannaki 10 bayan ziyarar farko da ya kai a babban asibitin jihar Agadez, gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa, ya sake ziyartar gidan asibitin na Agadas, inda a zamanin ya hankulto da rashin aikin wani gidan asibiti na Campagne Mobile, da a yau gidan asibitin an bi umarnin da wato gwamnan jihar Agadas ya bada na ganin ya koma kan aiki, abunda ya zama tabbat. Likitan ta Campagne Mobile ya koma kan aiki ne game da jin daɗi da kuma gamsuwar wakilan babban asibitin jihar Agadas. Shugaban wannan ma'aikatar ta babban asibitin jiha ya bayyana da ke babban kalubalen su shine rashin wutar lantarki a cikin wuraren da ke karɓar asibitin, wanda amunan hulɗa na ƙasar Amurka suka bada da rumfa mai ɗaukar gadajen 'yan mulati 30. Yau sama da shekaru 2 kash ba a taɓa aiki da wannan gidan asibitin ba game da rashin wutar lantarki, amma a yau.